ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna Lahadi, muna 9 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1437 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 20 a watan 12 shekara ta 2015. Wannan majalisi da muke karatun al-ittijahat al-muta'addida fi qadiyyati khuruj al-mahdi al-muntazar, a yau za mu ɗora karatu kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke unguwar Kundila. In ba ku manta ba, muna cikin darasi ne akan wanda suka yi da'awar, wato wanda aka yi masu da'awar mahadiyanci. Mun gama da su, da kuma wanda su suka yi da'awar da kansu. To cikin wanda suka yi da'awar muke a yau, za mu tashi kan na takwas, shine Muhammad bin Yusuf al-Hussein al-Jamburi, wanda ya rasu shekara ta 910, wato ainihin da hijiran manzo kenan sallallahu alaihi wasallam, shekara 910, wajen karnin su Imamu Suyuti kenan. Wannan lokacin shi ma ya rayu wannan bawan Allah. Wulida sanata 848 hijiriya bi madinati Jambor bi sharqil Hind. Wannan an haife shi ne shekara ta 848 da hijira a wani gari da ake kiran shi Jambor a can gabacin wato ƙasar Hindu. Ƙasar Hindu a gabashinta, a nan wannan gari nashi yake, a nan aka haife shi. Wa ɗalaba ilma min ba'd al-mashayikh thumma ishtaghala bil ibadati wa riyada. Wato ya nemi iliminsa ne a wurin sashin malamai na wannan area ɗin, na wannan gari. Bayan ya ɗan sami abin da ya samu na ilimi, sai kuma ya shagaltu da ibada da abubuwa irin na wato sufaye, shine mutum ya je ya keɓe can cikin jeji ko kogo ko cikin sahara da sunan cewa shi ya ƙaurace ma mutane don mutane suna cikin laifuffuka da abubuwa na saɓo, shi zai koma can ɗan cin su ganyayyaki da 'yan abubuwa haka.
To shine sai ya shiga wannan harka ɗin. Dama kun san galibi wasu da an ɗan taɓa karatun kaɗan, wasu ma ba a iya gane waye malaminsu, sai ka ga irinsu su ne suke assasa abubuwa su ainihin jajahilai, wanda in ka tambaya a tarihi su waye malamansu, wurin waye karatu, su waye shehunan shi, wace makaranta ya ta ilimi ta addini, sai ka ga duk babu. Da an ɗan taɓa karatun sama-sama, to kuma sai irinsu sai su naɗa ma kansu malinta, daga nan sai su ja jahilai. To shi ma haka yayi, hatta tarakal ahla wal aulad, har ya tafi ya bar ahalinsa, ya bar ‘'ya'yansa duka don nuna tsananin bauta ga Allah. Wa kharaja yatajawwalu fil fayafi was sahara wal jibal, ya fita ya riƙa kewayawa ƙauyuka da wurare na sahara da wurare ainihin na kan duwatsu haka, duk dai wannan ƙoƙarin ya nuna shi bawan Allah ne mai ibada, babu ruwan shi ma da mutane. Wa raja'a bidawal mahadiyya, da ya gama wannan yawace yawacen cikin jeji, yau yana wancan kogon dutse, gobe yana wancan sahara, gobe yana cikin wancan jeji. To yana nan kuma sai ya dawo da da'awar cewa fa shi shine almahadi. Fa akhadha yubashshiru an-nas bi mahadiyatihi, daga nan ya fara kiran mutane ne masu bishara cewa fa shi shine almahadi, wato min baladin ila baladin, ya riƙa kewa daga wannan gari zuwa wancan gari. Hasan jahilci, inda aka ci al'umma da jahilci, to lallai yanzu ko za a ci nasara a kansu. Shi yasa annabi ake ci ma al'ummar sa ummatu iqra, al'ummar yi karatu, saboda shi kanshi manzo da Allah ya aiko shi, ya aiko shi ne da iqra, yi karatu. Farkon wahayin da aka ma annabi kenan. Shi yasa al'ummarsa ba za ta taɓa kuɓuta daga hanyoyin halaka ba, da sharrin shaidanu da jahilai da za su ja su zuwa abin da yake ba ilimi ba addini ba, wallahi sai da karatu kawai. Yasa su wanda suke son su ci gajiyar jahilcin mutane, shi yasa ba su so a yi karatu, ba su barin matasa su je inda za su yi karatu su gane addini. Wannan bawan Allah shi ma haka yayi. Wata bi'ahu unasun kathirun muqtarina bi zuhudihi wa taqashufihi, mutane da yawa suka bi wannan da'awar tashi, suka rudu da irin wai wannan rayuwar da yake ta taqashuf. Rayuwar taqashuf ita ce rayuwar da kila ma an kama abinci da nama ka ce a'a ba za ka ci ba, alhamdulillah alhamdulillah. Ita ce rayuwar taqashuf. Inda za a kama ka riga mai kyau sai ka ce a'a, sai dai ka ɗan riƙa sa tsumma haka, ɗan rigar ka ɗaya biyu, abinci sai su ɗan ganye ganye haka haka, kuma an ka ci sai yunwa ta matsa ma ka ɗan sake ci. Irin dai wannan rayuwar ya riƙa yi, to sai ruɗi mutane suke ga kai wannan fa bawan Allah ne, duniya ma bata dame shi ba, abinci ma bai ci. Ko inda za ka ba shi kuɗi sai ce Allah saka da alheri, Allah saka, ba zai karɓa ba. Duk hanyoyi ne na ƙoƙarin ya ja hankalin mutane kafin shaiɗan kuma ya fara masa wahayi. Saboda haka ya ce ka sha'anihim wara a kulli na'iqin, sha'aninsa ya zama kamar dai irin sauran duk wanda suke kiran mutane zuwa ga halaka. Na'iq, malamai masu lugha suka ce ma'anan na'iq shine duk wanda zai fito da wata da'awa kuma ya cusa kansa cikin harka ta addini da ilimi, kuma shi bai da ilimin, kuma addinin ma bai san shi ba, shine ake ce ma na'iq, wanda zai riƙa kururuwa yana nuna shi malami ne, shi ma masani ne, ga hanya a zo a bi, amma da ka tsiye shi bai san komai ba cikin addini, tantirin jahili ne. To shine ya ce wannan ka sha'anihim wara a kulli na'iqin, haka ya riƙa yi kamar yadda dai kowane mai neman ya tara jama'a shi ma a ce mashi ya shahara har ya riƙa fasa kai, ya riƙa jin zai iya ja da kowa, to haka yayi. Wannan al'amari kun ga kenan duk abin da ake yi a yau kenan ba yau aka fara shi ba. Duk wani wanda za ku ga yadda awa ya ja matasa ya sa ya halaka su, ya ja kila ma su rasa ransu, to shi in ka kallai za ka ga jahili ne. Ku je ku karanta tarihin Mai Tatsi ne a nan Kano. Bai da ilimi, ba ma malami ba ne kwata-kwata, amma ka dube da ya tara mutane, ya tara magoya baya a zamaninsa, yadda za su iya kashe kansu saboda shi.
Amma da aka zo duk ya gama, kuma irinsu sai ka ga Allah ya masa sakin talala. Su ta tsiya ta kunsu, sai sun gama ƙarfi tukun sun riƙa jin kai babu wanda zai iya tinkara su yanzu. Sai lokaci guda sai ka ga Allah ya wulaƙanta su. Ya aka kashe shi, can aka kashe shi wajen hanyar Gwarza ɗin nan, ina jin ko? To wannan ƙa'ida ce ta Ubangiji, ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at sabira. Duk wanda ya tsage ma hanyar manzo, yushaqiqir rasula, ya saba ma manzo, annabi yayi nan shi kuma ya ce a nan zai, shine yushaqiqir rasula. Sannan wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da take ba hanyar muminai ba. Hanyar muminai ita ce hanyar sahabbai, hanyar tabi'ai, hanyar atba. Su Imamu Malik shi ya ce ba na hanyar zai bi, tahi zai kirkira a zo a bi shi. Allah ya ce duk wanda ya wannan nuwallihi ma tawalla, sai mun jibinta mai abin da ya jibinta, ma'ana tun a duniya sai an wulaƙanta shi. Ku duba haka suke, wani zaka ga a garken shanu abin da zaka ga an jawo shi kamar kare, wani haka zaka gani, duk yawancinsu sai Allah ya bar su tukunna su yi ƙarfi, su riƙa jin yanzu ba ma wanda zai iya tunkara su. Kawai sai ka ga wani dalili, sai ka ga Allah ya wulaƙanta su saboda faɗin Allah nuwalli ko nuwallihi ma tawalla. Sannan sai Allah in bai tuba ba, kamar ran nan mun karanta wani shi ya tuba ko? Da ya fara baban shi ya kira ya ce kai dena, Allah ya taimake shi zai tuba. To in bai tuba ba ya mutu akan haka, Allah ya ce wa nuslihi jahannama, kuma za mu shigar da shi jahannama mu ɗanɗana mai azabata. Wa sa'ad masira, tir da a ce jahannama ce makoman mutum. Wannan ka'ida ce. To irin wannan dai da muke ta karantuwa za ku yi ta jin ƙarshen su. Ya gama ƙarfi, ya gama tsiya, ya gama ƙarshen ta, haka zai mutu a wulaƙance, saboda ya ɓatar da bayan Allah. Bayan Allah matasa wanda ba su jahilai, an ja su an halaka su maza da mata. To shi ma wannan haka yayi, ya zama yana cikin haka a shekara ta 901, wato safara ilal hajji, sai ya tafi. Kasan yawanci Saudiya aya buɗe take ko? Makka kowa ma za shi da sunan aikin hajji, shi ma sai ya taho hajji. Wadda'a fi Makkatul Mukarrama annahu mahdi. Da ya zo Makka sai ya da'awa fa shi shine fa al-mahdi fa. Muna ganewa. Wa man tabi'ahu fa huwa mu'minun, ya ce duk wanda ya bi shi shine mu'mini. Eh, duk wanda ya bin shi kenan ya zama me? Ba mu'mini ba. Thumma raja ila al-Hind, da ya gama hajjin sa ya zo ya wannan da'awa ya abubuwan sa, shikenan sai ya koma zuwa ƙasar Hindu. To ka san Makka tana da wani abu irin su Makka su Madina, kamar nan ne daga Najeriya sai ka ji wani ya ce maka wai ya je Madina ya yi maulidi, ko kuma ya ce maka ya je Madina wato ya yi taron suna a masallacin manzo, wai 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 ya je an raɗa suna na ɗan shi a cikin masallacin manzo. To kaga duk wata da'awa ai zai yi ko? Kai kana nan, amma a ina aka zauna a cikin haramin? Yanzu ka zo da abokanka kai ɗan halka kuka zauna, me kuke? Akwai wani wanda zai gane me kuke? Sai ka yi ka zo ka ce ka je can ka raɗa sunan ɗanka a masallaci, nan kuma wai an ce ba a taron suna, kai ka ma je can ka yi. Ko ba haka ake samun wannan ƙarerayin ba? Sai mutum ya je ya shawagin shi ya gama ya dawo ya ce ga abin da yi. To shi ma haka ya zo maka ya da awashi ya faɗi abin da ya faɗi, sai ya koma ƙasar Hindu, can Indiya kenan. A da ya koma can, wa akhadha yatajawwalu min baladin ila baladin yad'u an-nasa ila mahdiyati. Ya riƙa kewaye gari zuwa gari, daga wancan zuwa gari na ta da'awarsa cewa shi shine fa al-mahdi. Wa tawajjaha ila Khurasan, daga nan ya fuskanta ya tafi kuma ƙasar Khurasan. Khurasan a da an ce Khurasan ta haɗa da wani yanki na Afghanistan da wani yanki na ainihin wato Iran. Kun gane da kyau. Hadda ma wani yanki na ainihin a wato ƙasar nan da suke ce ma ainihin abin nan a mecece yauwa Pakistan ko kuma abin Turkmenistan. Da Larabci dai Turkmenistan suke kiranta. To da wani yankin ta har ma aka ce da wani ɗan yanki na ƙasar Taki. To nan da duk ake kira Khurasan.
Amma a yanzu tunda an tsatsaga, wani yanki ne na ƙasar Iran ake kiran shi Khurasan a yanzu. Kun gane da kyau. To sai ya can ariyar ya baro Hindi ɗin kenan, ya taho yana ta wannan da'awar tashi. Wala'allahu arada an yutabbika alaihi hadisar rayat asud min Khurasan. Akwai wani hadisi da yake cewa, wato hadisin tutoci wanda za a tsayar, baƙaƙen tutoci daga ƙasar Khurasan, wato ainihin daga cikin tutoci kenan wanda za su yaƙi da wanda suka saba ma Allah. To ya tinkari can, tsammani shine zai sami wannan tuta ɗin. Walakin halat ba'dul mawani dunahu, yana cikin tafiya hali yayi hali kuma shikenan bai iya cimma abin da yake nufi ba, famata, sai Allah ya kawo ajalin sai ya rasu. Kaga shikenan an huta ko? Eh, kafin ya ci gaba da yaɗa shigantaka shi da abubuwan shi, shikenan sai ajali ya ci masa. Bai sami tsawancin kwana da yawa ba, don kuka duba daga lokacin da ya je aikin haji shekara ta nawa? Yawa, 901, ya rasu shekara ta wato 910. Shekara 9 ya ɗan yi waɗannan abubuwa ɗin. Shi yasa wani lokacin wani sai ka ga an datsa abin nashi ta hanyar ajali, wani kuma sai ya sami lokaci Allah ya mai jinkiri ya ta yaɗa sharrinsa cikin al'umma, a sai sadda Allah ya kawo ajalin abin sai ka ga Allah ya karya shi. Wa huwa yantaziru ad-dukhul fi Khurasan, yana ta ƙoƙari ya shiga wannan ƙasa ta Khurasan, ajali ya zo masa. Wa kana wafatu sanata 910, lokacin da ya rasu shekara ta 900 ne da goma da hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Raja Muhammad, wato ainihin Shahaja, wani da ake kiran shi Abu Raja, yana cewa na wato Naburi fil Hindiyatil Mahdiyya, a cikin littafi da ya kira shi Alhadiyatul Mahdiyya, yana cewa innal Jamburi lam yamna ashabahu min zalika. Wannan mai suna Jamburi bai hana mabiyansa daga da'awar da ya riƙa yi ta Mahdiya ba, ai nisbatul mahdiyati ilai, jingina ma kan shi cewa shi ɗin nan fa shine almahdi. Wa baddala ismu abihi bi Abdullah, ya canza sunan babansa rana tsaka bayan an haifa shi ma ya girma, ya canza mai suna, mai da sunan baban nashi Abdullahi. Ya sunan baban shi? Yusuf, kar ku manta sunan shi Muhammad bin Yusuf Aljimburi. To sai ya canza sunan baban Yusuf wanda aka raɗa mai shi tun ma kan haifai. Rana tsaka ya canza, ya ce sunan babana Abdullahi. Saboda me haka? Dan ya dace ko da hadisin almahdi. Sannan wasmu ummihi bi Amina, ya canza sunan babarsa, ita ma aka mayan mata da sunanta Aminatu. Wannan duk dai ƙoƙarin da ƙarfin tsiya dan ya nuna shi shine almahdi ko? Saboda haka wa sha'aha fin nasi, ya yaɗa wannan bayani na cewa shi fa sunan babansa yanzu Abdullahi, sunan babarsa Amina. Wa sannafa kitaban fi usuli zalikal madhhab, ya wallafa wani littafin saƙato wanda duk ya faɗi asalin mazhaban nan tashi da yadda za a bi shi da yadda za a imani da abin da ya faɗi. Ɗan kaɗan abin da muka tsakuro ciki, minha, daga cikin usul na mazhabar shi ko hanyar shi, annahu mahdiyun mau'udun, shine almahadin nan da aka alƙawarin bayyanarsa, wa annahu afdalu min Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhu. A cikin littafin ya ce shi ya fi Abubakar da Umar da Usman da Aliyu falala, wato dukkan waɗannan manyan khulafa asharatul mubashirin bil janna, to shi ya fi su falala. Bal innahu afdalu min Adam wa Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa alaihimus salam. Duk waɗannan annabawan nan da aka lissafo, wanda kun san su wasu suna cikin ulul azmi na rusuli ko wasun su, to dukkan su ya ce shi ya fi su ma matsayi, ya fi su falala a wurin Allah. Kun ga dama da haka ake farawa ko? A hankali a hankali sai ka ji an je an dulmuya. Wa minha annahu kana musawiyan li sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil manzilati. Daga cikin abin da ya rubuta a littafin ya ce shi fa yana daidai da matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam, wa in kana tabi'an lahu fid din, duk da dai wai mai bin addinin annabi ne, amma kuma daidai da annabin yake wajen matsayi. Kaga tuka da warwara ko? Wa minha, daga cikin abin da ya rubuta na usulu mazhabihi, Annahu ma khalafa min alkitabi was sunnah qawluhu wa fi'luhu fa huwa ghairu sahih. Duk abin da yake cikin Qur'ani da sunna in ya saba maganar shi, to abin da ke cikin Qur'ani da sunna shine ba daidai ba, ghairu sahih. Na ji ba ci magana ba. Qur'anin da muke riƙe da shi, to idan shi yayi magana, maganar tashi ta saba ma Qur'ani, to ba wai Qur'anin ta saba ma shi, Qur'ani ne ya saba mata, saboda haka tashi Qur'anin ne ba daidai ba. Haka in yi magana ta saba ma ta manzo, to ta manzon ce ba daidai ba, tashi ce daidai. Kuna jin halaka? Kun ga ashe ba aka fara tsiya ta ku ba kenan. An daɗe ana shigantaka a ban ƙasar nan. Wa minha annal Jamburi wa sayyidina Muhammad ko? Yace kilahuma muslimani kamilani wa sairul anbiya'i naqisul islam. A wani wurin ya ce wai shi Jamburi din, kun ji sunan shi ko? Ko laƙabin garinsu. Yace da shi da shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dukkan su musulmi ne. Shi musulmi ne, Annabi ma musulmi ne. Sai dai musulmi ne wai cikakkun musulmi, wato ainihin, amma sauran annabawa dukkan su su masu tauyayyen musulunci ne. Da shi da Annabi su masu cikakken musulunci ne, sauran kuma manzanni annabawa su kuma naqisul Islami, a musuluncin su tauyayye ne. Sai ka riƙa jin maganan ma kamar wanda ya sha giya ko? Wa minhum wa minha, daga cikin abin da ya rubuta a littafin da yayi yana bayanin kansa, innal Jamburi sharikun fi ba'd sifatil ilahiyya ba'da fawzihi bi risalati wa nubuwa. Kaga ma an gama tika tiki nan ko? Daga ciki ma akwai inda ya ce yayi tarayya a wasu sashin sifofi na Allah, to shi ma yana da wannan sifofin. Kaga shi kina ya ba kanshi matsayin Allah ko? Wato wai bayan ya sami rabauta da manzanci da aka bashi da annabta, to kuma ƙarshe ma dai yana da wasu siffofi na Allah, shi ma yana da irinsu. Kaga irin wannan halaka da wannan barna da kafirci tsuntsa, wato kullum shine amfanin karanta tarihi. In kana karanta tarihi, to sai ka kwantar da hankalinka idan a zamaninka da wata ƙura da take tashi da wasu maganganu da ake miyagu, to sai ga ashe ba yau aka fara irinsu ba. Ga ma wasu da suka yi wanda suka fi su, kuma duk sun yi sun gama sun tafi, kamar ma ba a yi su ba. In ba layin karatu ya biyo ba ma ba za ka taɓa jin su ba. Saboda haka wa min waqa'ihi atba'ihi, nan wani akwai wawun waqa'ihi, wawun ne ina jin ta ɓangaren rubutu suke kuskure. Wa min waqa'ihi atba'ihi annahum ya'taqiduna anna man ankara bi hadha sayyid al-madi allazi da'a al-mahdiyata aw al-mahdawiyya fa huwa kafirun. Daga cikin wauta, wauta shine wato waƙaha, kai wani abu wanda za a ganka kamar mahaukaci. Daga cikin wauta na mabiyansa shine suna ƙudirce cewa duk wanda ya inkarin wannan mahadin da ya wuce, muna ganewa, wanda shi kuma mahadi wanda Annabi ya faɗi ya yi ƙarshen zamani zai zo, daga shi kuma sai batun tashin kiyama ko? To gashi ya wuce yanzu, in ka dubi shekarar da ya rasu wacce aka gaya mana a baya, shekara 910. Yau yanzu shekara nawa ta ƙaru? Wajajen shekara 500 ta ƙaru da wani abu. To kaga an yi shi ya wuce, ce shi ɗin nan wai mabiyansa a zamaninsa suna itikadi, suna ƙudurin cewa duk wanda yake yin inkarin mahadiyancin nan nashi shi kafiri ne. Kuma da haka suke, duk wanda ya da'awar mahadiyanci to mabiyansa zaka ga suna kafirta wanda bai yarda da wannan mahadiyancin nashi ba. Wa bi hadha al-i'tiqad wato yakfuruna al-muslimin, da irin wannan itiqadin ne suke kafirta musulmi. Duk wanda bai yarda da wannan hanyar tasu ba sai su ce kafiri ne, kuma za su iya kashe shi in sun sami dama, kamar yadda muka karanta wasu a baya a wannan majalisi namu. Wannan shine takaitacce tarihin shi, domin faɗaɗa ma tarihin su ɓata lokaci ne. Kawai kaɗan faɗi su waye su, me aƙidar tasu, don ya zama darasi gare mu mu 'yan baki ko? Abu na tara, wato na tara cikin wanda suke da'awar mahadiyanci shine Muhammad Ahmad bin Abdullah al-Mahdi Sudani. Muhammad Ahmad bin Abdullah al-Mahdi Sudani, wannan nan kusa kusa ne kenan ko? Shi ya ainihin rasu ne shekara ta ɗari da wato 1300 Da biyu. A ga yanzu shekara nawa kenan? Ba mana yanzu shekara 1437 ba, to sai ga nawa kenan? Yawa 130 da wani abu ko? Ai bai daɗe ba ko? A cikin kakanninmu da wasu a nan Kano akwai wanda suke ƙoƙari su je su haɗu da shi. An gane da kyau. To shi kaga bai daɗe ba, nan aka yi shi. Shine wanda domin ai shi ya ɗan gwabza da Turawa na Faransa da suka shigo wato Sudan a lokacin, ko kuma Turawan Ingila nake so in ce. To waye shi? Shine Muhammad Ahmad bin Abdullah, wa kana usratuhu tantasibu ila al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Shine Muhammad Ahmad ake kiransa, ɗan Abdullah. Ya kasance family ɗinsa suna jingina kansu nasaba zuwa ga Alhassan bin Ali bin Abi Talib. Na taɓa ganin littafi wanda aka yi nasabar tashi, shine wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane, har aka jingina zuwa ga Alhassan bin Ali bin Abi Talib. To ko gaske ne wannan nasabar ko kuma a dai Sudan aka yi shi. Kama kanar ummuhu tantasibu ila al-Abbas bin Abdul Muttalib, kamar yadda babarsa kuma wai ita kuma ana jinginta, ana danganta nasabar ta zuwa ga Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Kina abin da ake so a ce dukkan su dai Ahlul Baiti ne, suna da alaka da Ahlul Baiti ta wajen babansa ta wajen kuma babarsa. Kun gane da kyau. Wuli da sanata a 1260 hijiriya, an haife shi ne shekara ta 1260 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, fi Madinati Danqala bil Madina, fi Madinati Danqala bis Sudan, a wani gari da ake kiran shi Danqala. Danqalan nan da alif da lam ne, ba ta'un bace a mafi yawan wuraren littattafan tarihi da aka rubuta. Wani wani aka rubuta ta, amma mafi yawa an fi rubuta Danqala da alif ne a wurin. Ai an san lam alif ko? To haka suke rubuta shi a wani gari da ake kiran shi Danqala a can Sudan. Wannan wuri yana wani yanki na arewacin Sudan a yanzu, a can wani gaba ta wato ainihin kogin Nil wanda ya haɗu zuwa ina, Egypt kenan ko? Ai na so sada na je Sudan, na so in je har wurin dan daɗa ganin tarihi. To gaskiya ban iya ba, amma har yau ina da wannan buri, na sami dama ina so in ga ina ne Danƙala. Wa asbaha yantaqilu ma usratihi min baladin ila baladin, ya riƙa ciruwa daga wani gari zuwa wani gari da shi da iyalinsa, hatta istaqarra bihim al-amr fi madinatil Manjara bil Khartoum, har ya tabbata da shi da ahalinsa a gari da ake kiran shi Manjara. Wannan Manjara ɗin a halin yanzu tana cikin Khartoum. Khartoum ita ce babban birni na ita Sudan kenan a halin yanzu. Eh, ita ma ɗin Sudan ɗin a wannan yanki, a wani tsallake ne dai na wannan gefen kogi ɗin. A fi ghurrati Sha'ban 1298 hijiriya a'lana Muhammad Ahmad Sudani annahu al-Mahdi al-Muntazar. Wato ainihin a farkon watan Sha'aban shekara ta 1298, kun ga saura shekara nawa kenan ya rasu? Shekara 4 ko? To da wannan lokacin ne wannan abubuwan da yayi. To wannan shekara ta 1298 ya fito fili ya shelanta wato mahadiyancinsa, cewa shine almahadin nan wanda ake sauraron zuwansa. Wa Imamu zaman, shine kuma shugaba na wannan zamani, allazi tajibu ta'atuhu ala jami'il bashar, wanda dukkan duniya ya zama wajibi su yi masa da'a. Ina jin ba ku manta ba, can mun dan karanta wasu abu da maganganunsa ko? A ina muka karanta nawa zai iya tunawa? Yawwa, wanda ya yi rubuta takarda ya aika ma, yawwa, Sunusi ko? Eh, wannan almahadi na Libya, wanda shi ko ahli sunna ne, a lokacin da ya gaya mana wasu daga cikin abin da ya da'awa na wannan mahadiyancin nashi. Ina fata ba ku manta ba. Wa za a fi bayanihi al-awwal qawlu, a bayaninsa na farko huɗu basa da yayi ranar da ya tashi ya shela, ya ce: wa haisu innal amra lillah.
Wato ta yadda al'amarin nan da zan faɗa maku daga Allah fa yake. Wal mahdiyatul muntazira, wato al muntazara arada Allah. Wannan mahadiyanci wanda ake sauraron zuwansa, Allah ya riga ya nufe shi, ma'ana a kansa kenan. Waktaraha lil Abdul faqir Muhammad bin Sayyid Abdullah. Kuma Allah ya zaɓe ta ga bawan nan alfaƙir mabuƙaci, shine Muhammad bin Sayyid Abdullah, wato shi Allah ya zaɓa ya ba wannan mahadiyanci ɗin. Fa yajibu taslimu wal inqiyadu li amrillahi wa rasuli. Ya wajaba fa a miƙa wuya a sallama ko ga al'amarin Allah da manzansa. Wannan duk shimfiɗa yake kenan. Duk abin da zan gaya muku nan gaba ba fa faɗi na ba ne. Al'amari ne daga Allah, al'amari ne daga manzo. Abin da ke gaban ku wajibi ku bi. Kalmar wajibi ta zo. Magana ka Musa ma bata taso ba. Ai can bayan mun tuna abubuwan da ya fa faɗi ko? Wanda shi wancan da ya je ce a'a, ni takalmi, ƙurar takalmi na ma ko hancin abin nan, yawa hancin ƙurar da ke kan hancin doki na ma bata kai matakin balle ni. Har wai a ce wai an aje man kujera. Tawa kujera wa aka aje mai? Kujerar Usman wai abin da ya aje wancan ɗin. Ka san hanyar siyasa yadda ake ja hankalin wasu ko? Shi ma za a ba shi matsayi kenan. Wa ba da hadha bayan fal mu'minu yu'minu wa yusaddiqu li anna al mu'minina hum allazina yu'minuna bil ghaib. Bayan yawancin dogon bayani sai ya ce to wannan fa bayani da nake muku, mumini na gaske na gaskiya zai gaskata bayanin nan nawa. Kaji da an faɗi wannan kaga akasin haka fa. Duk wanda ba mumini na gaskiya ba. Sai ne fal mu'minu yu'minu wa yusaddiqu li anna al mu'minina hum allazina yu'minuna bil ghaib. Mu'mini na gaskiya su ne suke gaskata magana ta gaibi. Magana nan duk da zan gaya muku gaibi ce. To mumini na gaskiya shine an gaya mai gaibi kawai sai ya sallama ya da. Wala yantaziruna al akhbara ukhar. Ba za su saurari wani labari kuma can na daban ba. Yanzu muminin gaskiya na gama maku bayani ne almahadi. To kada wani a gefe can ya ce maku ba ni ba ne, ku yadda. Kun gane da kyau. Kaji wata shimfiɗa da ake ko? Ya ce fa famanin tazara ba da zalika, ko haka ne? Faman tazara ba da zalika, haka ne? Ai mun karanta. Faqad istawjaba al-uqubata, ya ce duk wanda ya saurari wani abu, wani mahadi kuma nan gaba wai zai zo ba ni ba, fastawjaba al-uqubata, uquba fa ta wajaba akan shi kuma. Dole a yaƙe shi a gama da shi domin yana musun abin da ya zo daga Allah daga manzo. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam qala man shakka fi mahadiyatihi faqad kafara billahi wa rasuli. Kaji wani hadisi. Wai na ko a cikin wani littafin hadisin yake oho, wai annabi ya ce duk wanda ya shakka mahadiyancinsa shi wannan na Sudan ɗin faqad kafara billahi wa rasuli, hakika ya kafirce ma Allah da manzansa. To kaga yadda ake halaka mutane ko? Sai a zo a shimfiɗa abin da in baka yadda ba kawai shikenan. Kai ka zama kafiri, to kuma tunda ka zama kafiri jinin ka ya zama mai halal. To haka fa suke duk masu irin wannan hanyoyin da suke batar da 'ya'yan musulmi da matasa maza da mata, hanyar da suke bi kenan. Yasa kake ga suke ba da ransu akan masu irin wannan da'awar. Za su je a kashe su ma saboda me? Shi wannan da ke gaban nasu yana da wani matsayi na daban su a wurinsu. Allah ya tsare mu. Shi yasa kullum mu riƙa karanta tarihin baya dan ya haska mana gaba, dan duk wani wanda ya fito da wata tsiye shi da shigantaka shi sai ka gan shi tsirara. Ga hanyar manzo, ga ta sahabbai, ga ta tabi'ai, kuma ga hanyar shedanu ita kuma. Yasa baya da za a ruɗe ka da ita. Amma ba ilimi da an zo da tsiya shi kenan da wani shirme sai ka ga an ja ka kabi, kai kuma kana ga kamar gaskiya ce. Ya ce wa qad wa fadhul maniya fi Ramadan, wato ainihin a watan Ramadana mutuwa ta cin masa shi ma, saboda gaba can za mu yi bayanin sa, shi yasa shi ma ba a faɗaɗa ba. A cikin watan Ramadana shekara ta 1302 Allah ya masa rasuwa. Wanta hadhihi al-mahdiyya bi jami'i khurafatiha.
A nan ne wannan mahadiyancin nasa gaba ɗaya da duk shirmen da ke cikinta da ƙarerai gaba ɗaya a wannan shekara ta ƙare. Walaƙad kadzabathul ayyamu fi da awihi, kuma kwanaki ma sun ƙaryata da'awar tasa. Yanzu kuka lissafa mana shekara wajen 100 da wani abu. To almahadi ko wanda annabi ya faɗi lokacinsa annabi Isa zai bayyana, ko da sauran waɗannan ashratu sa'a manya-manya guda 10, daga nan sai tashin kiyama. To yanzu shi gashi an ƙara samun shekara 100, wani ma in ba ta hanyar tarihi ba ma kila ma bai ma san waye shi ba. Ko? Wanda shi wancan wanda annabi ya faɗi duk duniya adalcinsa zai baibaye duniya, zai tsaye da adalci, zai waye, zai waye, shi ko gaba ɗaya bayaninsa bai wuce iya Sudan ba. Kuna fahimta da kyau? To kaga za wato kwanaki sun daɗa ƙaryata cewa ba fa shine almahadi ba. Wa fi ma kana yaz'umu anna sayyidul wujudi akhbaruhu bihi, ko kuma yaz'amu, daga cikin abin da ya kasance yana riyawa cewa wai sayyidul wujud. In an ce sayyidul wujud, wa ake nufi? Manzon Allah, shugaban halittu kenan, ya ba shi labari ko ya ƙazatan a fili lama naman, ba a cikin bacci ba, bi hadaratil khulafa'il arba'a wa ghairihim, a gaban halifofin nan guda huɗu, annabi ya ba shi labari cewa shi fa shine almahdi fa. Ga annabi ya ƙazatan fili. Da Allah daga jin cewa ya ƙazatan, ga su Abubakar duka, har ma aka aje ma wancan na Libya kujerar Usmanu. Kaga wannan duk yana nuna maka ƙarya ce kenan ko? Saktafi bi hadal qadar huna, za mu taƙaita da wannan gwargwadon abin da muka faɗi a nan, saboda jero wanda suka yi da'awar kawai muke yi. Khawfan min tikrar, saboda gudun kanmu maimaita, li'annani khassastu lahu faslan, na ware fasali guda nan gaba, wa zakartu fihi jami'al ashiya allati tata'allaqu bih, na faɗi dukkan wani abu da ke da alaƙa da wannan shi almahdi na Sudan ɗin, tawdihan li sha'ani, domin in bayyana mana sha'aninsa, ba don komai ba, li ya halika man halaka an bayyana, dan wanda zai halaka ya halaka da hujja, wa ya haya man hayya an bayyana, wanda kuma zai shiryu ya shiryu da hujja. Dalili me yasa shi za mu faɗaɗa bayani can gaba, har yau a cikin al'ummanmu da wanda suke ganin cewa almahadin nan na Sudan shine almahadi. Waɗancan saura duk da muka karanta ba wani wanda ke da'awar mahadiyancinsu, yadda da masu a shi almahadi ne. Amma shi wannan na Sudan har yau hatta a nan Kano da su Sokoto da nan cikin ƙasar Bauchi da ƙasar Dutse Jigawa kenan, akwai 'yan wurare da nan Katsina, 'yan wurare kaɗan, domin da'awar ta kusa macewa saboda matsalar ba sa karatu na larabci, ba sa karatu na addini, amma dai har yau da sauran burbushi wanda suke ganin shi ne almahadi. To shi yasa nan gaba za mu ware fasali guda mu bayani shi filla-filla don mu gane waye almahadi. An gane da kyau. Na 10, su ma ban mu sai na 10 ko? Shi ne Muhammad bin Abdullahi al-Qahtani. Muhammad bin Abdullahi al-Qahtani shi ko ya rasu shekara ta 1400 hijiriya. Kaga bayan wancan aka yi shi kenan ko? An ce 400, yanzu shekara nawa kenan? 37. Kaga kila da wayanka aka yi shi kenan. A shekara 37 yanzu kamar kaga shekara 37 yana ga dai da wayanka aka yi shi. Mu dai da wayanmu aka yi shi. Wasammahu Dr. Abdul Alim Al-Mahdi Juhaimani. Wani mawallafi marubuci a Dr. Abdul Alim ya kira shi Al-Mahdi Juhaimani. Juhaiman ɗin a ƙabilar shi ce. Alladhi qadal majmu'at al-musallaha allati istawlat ala al-haram al-makki al-sharif fi mustahall am 1400 hijriya. Shine wanda ya jagoranci wata tawaga mai ɗauke da makamai wanda suka yi ƙoƙari su ga sun kame haramin Makka mai daraja mai alfarma, wannan a shekara ta 1400 kenan hijiran manzo, haisu aghlaqu abwab al-masjidi athna'a ta'diyatil musallina salat al-fajr. Lokacin sallah alfijir, sallah asuba, ana cikin sallah da liman, kawai suka shigo da makamai suka kukkulle kofofin harami gaba ɗaya. Kun san kowace ƙofa da masu gadi ko?
Amma masu gadin sai ba 'yan sanda ba ne, ba bindiga hannunsu. Gaba ɗaya suka tura suka kulle wannan ƙofofin harami gaba ɗayansu, duk yadda kuka san su nan. Mun gane da kyau. Eh, saboda haka wa bi mujarradi insirafil imami min salati saha sa'ihihim Allahu akbar zahara al-mahdi. Liman yana sallame sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kafin ya juya ɗin nan shikenan sai ɗaya daga cikinsu maza ya ɗauki makirfon ya ɗauka ya nuna cewa Allahu akbar zahar al-mahdi, Allah mai girma, al-mahdi ya bayyana. Summa akhadhu yudhi'una bayanatin min mukabbir sauti fiha. Suka ɗau lasfika, ka san ko lasfika harami duk da dai shekara 30 da wani abu a baya ba irin ta yanzu ba ce ko? Technology ɗin da fasaha ba ta kai irin yanzu ba, yadda za ka ji ko babban numfashi liman ya za a ji da ko ina, ko ba haka take ba ta yanzu? Ko ina an wayarin, an gyara komai, an yi shi yadda yanzu aka mai da lasfika nan ta harami ba irin da yadda wancan shekarun take ba. To kowannan shekarun sai ya ɗauke ta, wannan mukabbar sauti ita ce wato lasfika kenan. Ya ɗauka ya riƙa cewa me yana ta bayani. Shikenan ga waɗannan sun shigo da makamai, sun duk sun datsa mutane na yadda za ka fita in ka motsa harbe ka za a yi. Shi kuma yana can ya kake dariya, kaga ba yau aka fara shegantaka ba kenan ko? Saboda haka ya ɗauki makirfan, wato ma zannuhu adillatun ala anna za'imuhum huwa al-mahdi al-muntazar. Wai zatansu su da suke da dalilan da suke nema su kafa mutane cewa wannan shugaba nasu da ya ɗau makirfon yake bayani shine al-mahdi wanda ake sauraron zuwansa. Wadda'u intibaqa sifati alwaridati fil ahadisi alai, suka ta ƙoƙari su ɗauko siffofin da annabi ya faɗi na ingantattun hadisai da suka bayanin mahadi, suka yi ta karanta ma mutane cewa ai duk siffofin sun gama tabbata a kan shi. Sun mastanadu ila za'ami a ko tawaturi a ru'a manamiya tu'akkadu ma qalu. Sannan suka yi ta ƙoƙari su dogara da wai wani mafarki wanda aka gani a bacci wacce take ƙarfafa cewa shi fa shine wai almahadin. Mafarki aka yi, ya yi mafarki an nuna mai shi shine almahadi. An gane? Na'am. Wannan a mafarki da aka nuna masa shine almahadi, wai ita ce ta ƙarfafa suka fito suke bayanin cewa shi shine almahadi. Wa qamu a bi mubaya'atihi bainar rukuni wal maqam. Sauran mabiyan da suka shigo haramin da makaman, ya zo ya tsaya tsakanin rukunul yamani da kuma hajar aswad, daidai nan ya tsaya, su kuma suka zo suna ta masa cappa. To kaga su ne mai cappa, kuma sauran masalla da aka datse da ku a san yadda suke so kowa ma ya zo ya mai cappa ko? To nan suka zo suna masa mubaya'a. Wastabahu hurmatal haramin ko ay haramal makki sharif, suka yi ƙoƙari su halatta wato daraja da ƙima ta wannan harami na Makka mai daraja, wanda ku duba kafiri Abraha ya so ya shigo da makami ya yaƙi mutanen Makka, ya Allah ya da shi ko? Duk wani wanda ya nufi wurin da ɓanna, Allah zai ɗanɗana masa azaba. Sai ga su suka so su halatta wannan ƙima da Allah ya ba harami da haramcin zubar da jini tun lokacin jahiliya, ba sa son zubar da jini cikin harami. Sai gashi su suka so su yi wannan babban aika-aika. Wa araqud dima'a fi, suka riƙa zubar da jinin bayan Allah a cikin harami. Wa rawwa'ul aminin min al-musallina ko wa ta'ifina wa dhakirina wastabahu damal haram fil baladil haram. Suka firgita, suka tsoratar da wato mutanen da suke cikin aminci, masu sallah da masu ɗawafi da masu ambatan Allah, suka halatta jini a wannan wuri, jinin da yake haramun a wurin, a garin da yake mai zubar da jini cikin shi haramun ne. Suka halatta jinin da yake haramun, a halatta zubar da shi a kuma wurin da yake haramun ne a zubar da jini a wurin. Kun ga aika aika ta yawa ko? Jinin da aka haramta maka zubar da shi ko ina haramun ne.
To sannan kuma ka je wani wuri da shi kuma a wurin an haramta zubar da jini. Kun ga illar ta yawa ko? Bal fil masjidil haram, a ba ma wai a cikin garin Makka ba, hatta cikin garin Makka dukkan ta sunanta haram, ba a taɓa jini a wurin. Ko na wata abin nan ce dabba ba za ka kama ta a matsayin za ka farauce ta ba, haramun ne. To balle kuma a cikin ƙololuwar masjidil haram ɗin, wa fi shahril haram, a kuma cikin watan nan mai alfarma shine a shahrul haram. Kuna ganewa? Ka duba wanda shi ma haramun ne yaƙi a cikinsa ko? Wa idza bil jami' wato yufaji'una bi talaqatin nariya tatabadalu min dakhilil masjid wa kharijihi. Kwatsam sai mutane suka ga wato ga ainihin wuta ana buɗe masu, ana ta exchange na wuta kawai cikin masallaci da wajensa, abin da ba su taɓa zato ba. Ka zo sallah a cikin harami ka ce kai tsammanin za a kawo maka hari. A wannan lokacin wannan 'yan ta'addan suka zo suka yi wannan ta'addanci ɗin. In kana so ka ƙara ganin dogon bayani ka koma cikin littafin Al-Mahdi Al-Muntazar. Wa qad asdarat hay'atu kibaril ulama bil mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya fatwa bi darurati tadhhir al-haram الشريف من هذه الشرذمة الباغية المارقة ولو بالقوة. Ana cikin haka, tunda hedikwatar ƙasar Saudiya tana Riyadh, shugaban malamai na ƙasar yana can, saboda haka sai aka fitar da fatawa dandanan. Ka san a zo a yaƙi haram ai haramun ne, to amma yanzu larura, saboda haka dandanan suka saddaro da fatawa, hayatu kibarul ulama, wato abin nan ta shugabannin malamai na ƙasar gaba ɗaya, dandanan suka kawo fatawa cewa bi darurati tadhiril haramin shari, wajibi ne a tsarkake wannan haram mai daraja mai alfarma, min hazihi ashirzima, daga wannan 'yan mutane 'yan tsirari, albaghiya wanda suke 'yan ta'adda, almarika wanda suka wato ainihin suka fanɗare mu gwamnati, walau bil quwwa, ko da ta ƙarfi ne, wajibi ne a zo a san yadda za a gama da su. Kun gane da kyau. Wattakhadha wulatul umuri al-ijra'at lazima lil qada'i ala fitnatihim. Nan da nan gwamnatin su ƙasar Saudiya suka zartar da cewa a san yadda za a yi a gama da su da wannan fitinar tasu, allati istamarrat na hawa usbu'ain, sati 2 aka cir ana faman wahala da shan wannan abin da waɗannan wato ainihin fitinannun suka haifar. Zahabat dhahiyatuha majmu'atu minan nasi hatta tamma isti'salu wato sharrihim. Da yawa jama'a masu yawan gaske suka samu suka rasa rawukansu a wannan lokaci ta hanyar ƙoƙarin da ake so a ga an gama da sharrinsu. Wastaraha almuslimuna min hadhihi albaliya ba'da an qutila mahdihim. Ko bayan an kashe mahadinsu, daga nan al'ummar musulmi ta huta da wannan fitinar tasu, shi ma sai da aka kashe shi aka huta. Da irin waɗannan ba kashe su shi fi amfani ba dama, barin su a ban ƙasa ai ɓanna ne, da zai zo ya nemi shi ya kafa wata gwamnati tashi cikin gwamnati, ya ɗaga tuta tashi bayan tuta, ai dole kowa ya sani a kwana a tashi an san yadda aka dosa. Oh, to kaga abin da suka yi kenan da aka kau da shi, sannan jama'a suka huta. Wa nashara surata jutham, wato ainihin juthatu, a wato nushira, aka yada a cikin jaridu cewa duka ga fa hoton gawar shi, wannan almahadin na ƙarya an gama da shi. Fa ilallahi mushtaka min ilmin naqisin, zuwa ga Allah muke kai kukanmu daga illa da cutar ƙaramin ilimi, wato tawayen ilimi. Kuma fahimci maganar shi? Wato zuwa ga Allah muke kai kukanmu inda ƙaramin ilimi yake cutar da al'umma. Mutum bai karatu ba, bai kamai ba, ya tashi ya naɗa ma kanshi rawanin malinta, ya ɗau tandiri ake cewa ko, ya sa ya ɗau alkyabba ya yaɓa, yana bubuɗe kafaɗu, ana sara mashi, ana mashi waye, ana waye. To ilimin ƙaramin ilimi, Allah ya tsare mu da sharrin ƙaramin ilimi. Wannan ƙaramin ilimin ya ja su suka fito suka yi wannan aika-aika, suka sabbaba zubar da jini, wata awilu wato madal da irin tawili na banza wanda suke masu ƙaramin ilimi, wa adifatun hauja, da adifa wani abu da zai motsar da mutum. Ko ba shi ke motsar da jahilai ba? Ga mutum yana ihu yana zambarma, Mu a kashe mu, mu wane ne, mu shahada za mu. Wace shahada? Akan me za ka shahadar? Ba kan hanyar Allah ake shahada ba, kan hanyar shaidan din za ka shahada? To wani abu ne za a cusa mu mutum irin adifa ya riƙa jin shi daidai ne. Wa ihdarul i'tibari bil ashbahi wan nazair fi tarikh al qaribi wal ba'idi. Wajibi ne mu riƙa lura tarihi na nesa da na kusa da abubuwan da za mu kalla yadda abubuwa suke tafiya ya ƴan uwa, wajibi ne mu riƙa lura. Shi yasa amfanin karanta tarihi, in kana karantawa sai ka gane duk abin da ke faru, to da fa baya ya taɓa faruwa. Ya ce man mudda'iyil mahadiyata wa fitnatihim wa fitnatihim, daga irin wanda suke da'awar mahadiyanci da fitinarsu. Kun gane da kyau ko? Duk kowa zaka ji na ƙoƙari jingina kan shi ga almahadi, shine almahadi almahadi. Eh, wa ma aktharuhum wastibda'in bir ra'ayi bi ma'azilin an mashwarati ahli ilmi wal iman. Yace me yawan su ne abin mamaki, kowa ya tashi sai nuna shi ma gashi nan da irin nuna ra'ayinsu shine ra'ayi, abin da suka tsara ma ransu ba wanda zai canza masu. Wannan matsalar matsala ce babba. Mutum ya ɗan karatun shi guntu bai kai ko ina ba cikin cokali, ya fita ana ziga shi, jahilai su baibaye shi na birni da na ƙauye, musamman na ƙauye da za a tattaro shi kenan sai ka ga yana jin shi ma malami ne, bayan ko nesa yake da ahlul ilmi wal iman. Ahlul ilmi daban, ma'abuta imani daban, ba hanyar su ɗaya ba. Kullu zalika hasala min ajlin ra'ayi, wato ar-ra'a al-manamiyya allati ja'alaha ahluha ka'annaha wahyun. Duk wannan yakan faru ta hanyar mafarki na ƙarya da suke su ce su a mafarki sun ga kaza, sun ga kaza, su ne kaza. Shaidan ne da yake nuna musu abin da yake nuna musu ko? Har ma wasu su yi da'awar ma wahayi ma, wato ainihin ka annaha wahayun, wato munazzalun min Allah, kamar wahayi ne wanda aka sauka masu daga Allah, wallati adda bihim ila fatihi wato zari'atin litilkal fitnatil uzma, wanda wannan mummunan mafarki ke buɗe masu ƙofa zuwa ga su buɗe wata wawagegiyar ƙofa ta fitina mai girma wacce suke haifar ma al'umma. Duk wanda kake ganin nan, kafin ka ga sun wannan, yadda suka sami wannan fitintinin tare da su, dan ba ka da kusa da su ne, da za ka yi kusa da su he ka sami wannan bayanin tare da su. Ji suke suna da wani abu na daban, allati wato intahakat fiha hurumatun, wato hurumatun ko hurumati ba'dha a'zamu min ba'din, fitinar da ta keta ta yayya ga ainihin mutuncin wasu zuwa wasu da kuma sashin wasu zuwa wasu. Zaka ga duk abubuwa irin wannan su suke sababa a zo a zubar da jinin bayan Allah da yawa sababin wani mutum ɗaya da zai tada da awar shetai. Ko ba abin da ke ta faruwa ba kenan. Ka duba waɗancan haka suka yi, kuma ka duba ko yanzu abin da muke ciki kenan. Ba abin da ke gyara mutane sai me? Sai ilimi. Shi ya kamata yan uwa mu dawo mu gyara mu kalla. In ba haka ba to za ka ga kullum mutuncin al'umma ana keta shi, mutuncin bayan Allah, yara wanda ba su ji ba su gani ba a ja su a je a halaka su. Shi yasa mu tashi mu karatu, mu fahimci fa'idar karatu. Na ga ana nuna man lokaci, nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت